Kansu suka ji cewa sun yarda da wannan sulhu da gwamnati ta ƙirƙiro domin a zauna lafiya. Wayannan mutane da suka zo sun yi namijin ƙoƙari, kuma a haka ake so, kuma da yardar Allah idan an ci gaba da haka, to insha Allahu Zamfara za ta samu tabbataccen zaman lafiya. Su nan da suka zo, muna tabbatar musu da cewa al'umma za su rungume su, kuma za a sa su cikin al'umma domin su saje cikin al'umma ba tare da ƙyama ba ko kuma wariya zuwa gare su. Da haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, irin waɗannan da suka tuba, wanda har suka yi rantsuwa, suka riƙa Ƙur'ani, manyan malamanmu suka rantsar da su, shi ya nuna gaskiyarsu, wanda wannan shine na farko da suka zo cikin al'umma, bainan mutane, gaban malamai, gaban sarakuna, gaban jami'an tsaro, gaban 'yan jarida, suka riƙa Ƙur'ani, suka yi rantsuwa da Allah da cewa in sun koma wannan abin da suke yi, Ƙur'ani Allah ya kama su. Don haka wannan ba ƙaramin abu ba ne, sannan kuma babbar nasara ce ga duk al'ummar jihar Zamfara. Domin ganin irin makaman da suke da su, da suka kawo su, duk wanda ya kalli wannan ya ga cewa wannan makami ko wani Allah ya sa aibin ne. Amma yau ga su sun kawo su kuma sun yarda da kansu na su zauna lafiya. Wannan ƙoƙari ne ba na gwamnati ɗaya ba. Zan ƙara jinjina ma jami'an tsaronmu da sarakunanmu da malamanmu a kan wannan goyon baya da suke badawa da gudunmuwa domin ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, da kuma yarda da maganar da aka yi ta magana sulhu. Malamai da yawa sun yi tambihi akan maganar sulhu. Sulhun nan da muke yi, muna yin shi ne domin al'umma su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ta haka za a samu sauƙi, domin Allah shi ya ce a yi shi. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma da cewa a ci gaba da addu'o'i, domin addu'o'in al'umma shi ne ke sa ana samun wannan sauƙi. Sannan ina kira ga 'yan jarida da su bar watsa labari wanda ba shi ba ne, domin yana iya cutar da wani. Sannan kuma su rinƙa faɗin abin da na gaskiya wanda zai sa al'umma su samu natsuwa. Duk da mu alhamdulillah 'yan jaridan mu na jiha wanda ke tare da gidan gwamnati suna ba da bayanai na gaskiya abubuwan da ke faruwa. Haka ina ƙara kira gare su, duk abin da za su yi, abin da zai jawo soyayya ga al'umma da haɗin kai da zama lafiya. Kada a yi abin da zai kawo ƙiyayya da kuma sarrafa rayukan al'umma. Wannan ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi da ma'aikata ta tsaro ta jiha na ganin cewa ana biya waɗannan mutane kuma ana ta har inda suke ana anso waɗannan makamai domin yarda da suka da zaman lafiya. To ba abin da al'ummar jihar Zamfara za su yi masu illa su yi masu godiya da yi masu addu'o'i na tsari da kuma fata a gama lafiya. Ina ƙara jinjina ga jami'an tsaronmu, shugabannin jami'an tsaro waɗanda suka aji ayyukansu suka tafi. Hakikanin gaskiya sun taka rawar gani ƙwarai da gaske akan matsalar da muka samu kanmu, sannan suka yarda da magana sulhu, wanda sun ba da gudunmuwa ƙwarai. Kuma ina da tabbacin cewa waɗanda suka zamo yanzu su ma haka za a yi aiki da su domin ƙara samun nasara a fannin tsaro. Don haka sai malamai da uwaye sarakuna su ci gaba da yin addu'o'i ga waɗannan shugabannin tsaro da Allah ya ba mu yanzu domin su daidaita kuma su samu makaman aiki. Domin shi shugaba idan kai mai addu'a na ya samu ci gaba, to shi zai sa ya samu ci gaba. Amma idan kai mai akasarin haka, to al'umma su ma za su wahala. Saboda haka muna kira ga al'umma su ci gaba da yi masu fata ta alheri da fata ta cewa za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Muna godiya ga uwayenmu sarakuna, jami'an tsaro, malamai, ma'aikata da 'yan jarida akan gudunmawar da ake badawa. Allah shi ba kowa ladan aikin da ya yi. Na gode, Allah ya saka.